Masha Allah. Ya batun aurenka da Murja kuwa?
A ana yi wasa ne wannan, ko a gida ne na kai mutum na ai sai aka karya ni. Wallahi aka karya ni.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Walidan, barka dai.
Yawwa, barka.
To, an san ka da Walidan a manhajar TikTok. Ya sunanka na gaskiya? Me sunanka na gaskiya?
Eh, ni suna na gaskiya Ibrahim, sunana na gaskiya.
To, masha Allah. Dan ba ni takaitaccen tarihin ka kamar a cikin sakan 30.
To, tarihi na dai, ni dai a nan dai ban wuce shekara 22 ba haka zuwa da uku haka. A nan na taso ne a unguwar Rijiyar Lemo tun daga yarinta ta har kamar yanzu na. Na yi makarantar firamare, nan na je na yi boarding school, na dawo yanzu na ci gaba da karatu. Yanzu haka still ni ɗalibi ne ma haka.
A wace makaranta kake karatu kenan yanzu?
Yanzu haka FCE Kano nake karatu.
Masha Allah. Masha Allah. Kana kuma sana'a baccin harkar TikTok kuwa?
Eh, ina yin sana'a, ina yin kasuwanci.
Masha Allah. Malam Walidan, kana da followers a TikTok sama da mutum 230,000 da wani abu dai.
Eh.
To, akwai nasara, akwai ƙalubale. Wani irin ƙalubale ka fuskanta kafin ka kai wannan matakin?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale da yawa. Saboda a lokacin ma ni da na fara TikTok ba, ko wani lokaci ina da waya ta, na tambaya abokina, ya ce wai me wannan application ɗin nan ne? Sai ce ya ga dai mutane suna amfani da shi, ana ɗan yin short video ko a haɗa wane ana ɗaɗɗorawa. Na ce to sai ta mun da Allah. Ban san ma yadda ake yin shi ba, kawai na bashi waya ta na ce sai ta mun, ya bani. Yana sai ta mun, na je ina shiga, dama akwai wani wa'azi irin na Jikan Malam, sai na fara hawan shi a ɗaki. Duhu ma lokacin bayana ma fuska ta ma ba, ban ma san yadda ake sa filter tunda ban iya ba lokacin. To da na ɗora shi, bidiyon farko na ɗora ina ga sai da kai viewers 1,000 da wani abu. Na ce kai, na ce ashe ana gani sosai. To a lokacin followers ina ga biyar ne ina ko uku. To ina yin a haka ne. Sai na zo na fara yi, washe gari ma na zo na ƙara yi, ko na ci gaba da yi a haka, followers ya suna ɗan ƙaruwa, wata ana mun comment ana cewa kai yayi, to sai za a ƙara yin wani, sai in ƙara yi. Can sai na cire wannan content ɗin nan na Jikan Malam.
Ka daina yi.
Eh, na daina yin shi, sai na shigo da sabo, na zo ina yin na abale, duk a cikin gida fa nake yi. Har yan gidan mu suke cewa wai kai me amfanin wannan abun da kake yi, ba ka da aikin yi ne? Da ke lokacin makaranta nake zuwa, in na dawo daga makaranta sai dai in kwanta in yi bacci, in ci abinci, in yi wannan. Sai nake cewa kai, to komai bai na da lokaci, zan iya daina wani lokacin, dan Allah ku haƙuri. Sai suka ce ba matsala, to na ci gaba da yi da haka.
Masha Allah. Na irin nasara ka samu a ita harkar TikTok?
Eh, gaskiya dai a TikTok dai na samu nasarori sosai da sosai. Dan sai dai in ce alhamdulillah wallahi. Dan yanzu wannan wayan mara kake gani a nuna, ina ga sanadiyar TikTok ma na same ta.
Masha Allah.
Ba ma ita na samu ba, babbar ta ce ma kawai dai sai na canza dai da wannan da haka.
Masha Allah.
Na samu nasarori sosai. Sannan yanayin samun kuɗi ma ana samu a TikTok. Zaka ji mutane suna cewa ana samun kuɗi a TikTok, ana samu. Ana samun kuɗi a TikTok sosai ma, amma dai ba TikTok ɗin ba ne suke biya. Ko dai akwai hanyoyin da zaka bi idan kana da followers zaka samu kuɗi.
Kamar wace hanya misali? Kamar wace hanya kenan?
Yau kaga idan kana da followers, za ga mutane ana bibiyar ka, ana tambayar ka. Yanayin za ka yi wa mutum talla, advertising kenan, za ka yi wa mutum kaza, za ka yi wa mutum kaza. To a haka ake, a tanayin haka ake samun kuɗi.
Masha Allah. Ka kai shekara nawa kana TikTok kai?
Eh, ina ga bai fi shekara 3 ba gaskiya. Bai fi shekara 3 ba.
To, masha Allah. A menene amfanin TikTok a wurin ka kai?
Ni amfanin TikTok yanzu a wajena da kuma nake jin daɗi, idan an mana wani abu na ba jin daɗi, na rashin jin daɗi irin a ƙasa haka, ba mu da inda za mu wuce sai akan TikTok, kuma mu tura musu sako mu ga su tabbacin cewa wannan abu fa bai mana daɗi ba. A yanayin da idan aka yi mana sai dai mu shiru da bakin mu, su ba su sani ba, mu kuma idan abun yana cin mu a zuciya. Amma idan abun ya haka, za mu je mu ɗau waya mu bidiyo mu faɗa mu ce kaza kaza fa an mana bai ji daɗi ba. Za ga abun yayi reaching ɗin wurin da ake so a yi, su kuma sai su gyara. Shine amfanin da nake jin daɗin wannan social media ta TikTok.
Masha Allah. Ya batun aurenka da Murja kuwa?
A ana yi wasa ne wannan, ko a gida ne na kai mutum na ai sai aka karya ni. Wallahi aka karya ni.
To idan yanzu Abba ya ce ya amince, ya ce ita ma Murja ce in ba kai ba sai rijiya. Ta ce tana buƙatar kai kaɗai kawai take so, in ba kai ba sai rijiya. Kuma gwamna ya ce a kira ka. Me za ka ce kai yanzu? Me za ka yi wannan?
Kai, ai ina ga Lagos zan gudu wallahi. Wannan ya zan yi da ita. Ai ta kashe ni wannan.
Masha Allah, Malam Walidan. Na gode.
To, Na gode, na gode.
Huta lafiya.